Shugaba Tchiani ya ce ba zai yarda ba sai Faransa ta dawo musu da arzikinsu da suka sace kusan shekara 107. Idan kuma ba haka ba, amma mu saurari saƙon nasa.
Faransa take cuta muna. Na ce bashin da ta ɗauka na ƙasashenmu na shekara 107 wannan, tun sawo kafarsu cikin ƙasashenmu da sun kai muna mulkin mallaka har mu samu incin kanmu har zuwa ga yau 2024 da muke tattaunawa, na shekara 65 wannan na incin kanmu zo ke yanzu, duk abin da ta sata wannan sai ta maido shi. In ta maido shi, mu yi balas, mu lisaha na shekara 42 da sun kai sarwa, su ba mu wa'adin yaushe za su maido shi, insha Allah. Sai sun maido duk abin da sun ka sata. Kuɗi, cikin kuɗi da an kai sefa wannan da kake gai, dan a cuta ma 'yan ƙasa ne. Faransa in ta zo ta gini uranium ɗinmu, in ta je ƙasar waje tana saidawa, ba da sefa take saida shi ba, 'yan ƙasa su sani, na taɓa ganin shi. Da dolar ko euro take saida shi. Dolar ko euro wannan ƙarhin da ke gare su, isa sai ta kawo ta kimshe cikin asusun ƙasarta. A maida shi sefa da kake gayi, da su sun ka ƙirƙiro ta dan su gallaza muna, kullum muna ƙasa. Su je su tada inji, su ƙera abin da suke so su ƙera. Cikin kayan mu da sun ka ɗauka, zinariya ce, uranium ne, petrol ne, icce ne, arziki duk da ka sani, haka ne ake ciki. In sun ƙera waɗannan kuɗi na sefa da can ƙasar su ma, in ka kai su babu mai amsa ma. Can da ake yin su, in ka kai su babu mai amsa masu.
A cikin Faransa.
Faransa, kai da sefa wata ranka gani. Allah ya kai ka Faransa da sefa, ko da ban san ba in mai yiwuwa ne. Wannan hanyar da muka bi.
Abin zai yiwuwa yanzu.
Bai yiwuwa. To, waɗanda a can tare da su, ai kama wani sefa. Ka ce ya kai banki ta Faransa ya samo ma euro, kana son ka yi ajiya. Ka gani?
Ba za su karɓa ba.
A wani karɓa. Kana ganin shi ɗarme. An ce ko ɗan ta'adda ne ko wani mahaukaci ne ya zo ya yi ma ma'aikatan bankin Faransa barazana. Dan ya kawo arzikin da su ne ke yi. To kan mu shiga doguwar hira.
Doguwar hira kan wannan ba.
Sefa wannan. In sun kera su, sai su ce to, tunda ku wayo bai ishe ku ba, ba ku san ciwon kanku ba, cikin sefa ɗin nan, kashi 75 cikin 100 sai mu aje muku su nan ƙasar mu Faransa. Da 25 ake aiko ma ƙasashen mu, yanzu ya kai kashi 50 ake aiko ma ƙasashen mu. Yawan cikin kayan mu da an ka ɗauka, an tahi an saida su wata ƙasa, an amso dolar, an amso euro, an zo an kimshe, an tada inji, ya ƙera kuɗi. Kuɗin da ya ƙera nasu ne, amma ga sunan mu ne suke ƙera su. Abinda suke so suke ƙerawa. Ni an ce kayan ka miliyar 5 ne, sai cikin miliyar 5 ɗin nan, yanzu sai a ce kuma kashi 75 da yanzu sun ɗan yi adalci, kashi 50 suke riƙewa. Mu da ba mu san ciwon kanmu ba, sai a ba mu kashi 50, a ce to waɗannan ku tai ku sai ma ƴan ƙasar ku abinci. Kenan in kan lisa shekarun ga duka arzikin ƙasarmu da suke kwasa na ƙasa na waje, gyaɗa ce kake nomawa, gero ne kake nomawa, inda suna amfani da shi, masara ce inda suna amfani da ita. Mu ne ma mu noma, ba ma sai da musu ne muke yi ba, saye ne muke yi gare su. In ka tai ka lisa, tun da kuɗin suke kera su, takardun da suke kera kuɗi wannan, itacen ina suka samu su? Wani itace gare su? Duk itacen ƙasashen Afirka ne suke dacewa, suna zuwa suna takarda wagga da kake gani, suna zowa suna kera kuɗi, suna sa musu zane, an ce sefa, wannan sefa ta fice, mun riƙe kashi 50, mun ba ku kashi 50. Kenan in miliyar 5 ne an ka saida, sai a baka miliyar 2 da rabi, a riƙe miliyar 2 da rabi can wurin, tunda kai baka san ba yadda zaka tana da kuɗi ka sa su cikin hanyar ƙwarai. Ka zo da waɗannan miliyar 2 da rabi. Ba ta ƙare ba. Kamfani duka masu aiki na ina ne? Na Faransa ne. Waɗannan ma kashi 50 ɗin da an ka Sai an biyo, wani an biyo su.
ba. Sai an biyo su an canye.
Masu cin su suna nan tare da mu. Suna tare da 'yan Afirka. Kamfanin su. In ba su sun ka ce ba su so ba, baka da izinin ka ba wani kasuwanci. In ba su sun ka ce ba su so ba, baka da izinin ka sai da arzikin ka ga wani. Shine wani lokaci na ce ma, da bai biyar da an ka samu na cikin kai, in ba mun walwale waɗannan da bai ba ne, ba za mu gani kyawun tahiyar mu sosai ba. Dan in taƙaida wannan zancen, harka kuɗi lokaci ne insha Allah. Lokaci kuma in yayi, babu mai hana shi. A sa ido, a zuba a gani. Masu aiki ƙwararri suna ga aiki. Radda sakamako ya kai, kowa zai gani sakamako insha Allah.
Allah ya kai mu.
Amin summa amin.
Wato ba abin da yake burge ni da bawan Allah nan, da komai zai yana cewa insha Allahu Rabbi. Amma na ku ra'ayin 'yan ƙasar Nijar, kuna ganin cewa ku shugaba Tchiani ya kamata ya fuskanci Faransa domin dawo muku da arzikin ku da aka sace? Amma fa kar ku manta, wannan abin zai iya jawo yaƙi wanda ba ma fatan hakan mu. Ko kuma kuna ganin cewa ya bar wa Allah tun da garin ba ɗaya ba ne?
Subscribe my YouTube.